Ƙungiyar Hezbollah ta kai harin makamai masu linzami kan sansanin sojin ruwan Isra'ila. Rasha da Ukraine sun amince da yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi ta wucin gadi. Al'ummar Djibouti na zaɓen shugaban ƙasa a wannan Juma'a. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon mai samun goyon bayan Iran ta yi kirarin kai farmakin makamai masu linzami kan sansanin sojin ruwan Isra'ila na Ashdod a wannan Juma'a. Wannan na zuwa kwanaki 2 bayan wani mummunan harin sojin Isra'ila da ya halaka mutane sama da 300 a Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce makasudin harin shine saboda yadda Isra'ila ta bijirar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Amurka da yaƙin Iran. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar a wannan Juma'a cewa ya tattauna da shugaba Donald Trump na Amurka kan hanyoyin bi don buɗe mashigin Hormuz da Iran ta datse don baiwa jirage na dakon mai damar wucewa. Mr. Starmer ya ce tattaunawar tasu ta daren Alhamis ta tuntuɓi ƙawancen ƙasashe da za su ba da gudunmawa domin nazartar dabaru na diflomasiya da na siyasa, idan kuma suka gagara sai su koma kan tafarkin amfani da ƙarfin soji don buɗe hanyar da ƙarfin tuwo. To sai dai firaministan bai ba da amsa kai tsaye ba kan tambayar da aka jefa masa don jin shin ko sun tattauna batun barazanar da Donald Trump ya yi ta ficewa daga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, inda ya togaciyar cewa manufa ce ta haɗin gwiwa don kare muradan Amurka da Turai. Rasha da Ukraine sun amince da yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi ta wucin gadi don baiwa Kiristoci mabiya ɗariƙar Orthodox damar gudanar da bukukuwan Ista. Fadar mulkin Rasha ta Kremlin ta ce tsagaita wutar za ta fara aiki ranar Asabar, sannan ta ƙare cikin daren Lahadi kamar yadda shugaba Vladimir Putin ya bada umarni a daren Alhamis. Umarnin Mr. Putin na zuwa saboda mako guda da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky ya wannan kira. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Hungary Viktor Orban ya zargi jagoran adawar ƙasar Peter Magyar da shirya maƙarƙashiya domin tayar da hargitsi a ƙasar idan har jam'iyyarsa ta sha kayi a zaɓen da za a gudanar na ranar Lahadi. To sai dai bai bada wata hujja da ya gabatar kan zargin ba. A jawabin da ya gabatar ta cikin wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a wannan Juma'a, ya ce 'yan adawa na haɗa baki da hukumomin leƙen asiri na ƙetare domin shirya zanga-zanga da tayar da tarzoma a ƙasar. Shekaru 16 kenan Viktor Orban, ɗan ra'ayin riƙau mai samun goyon bayan Rasha, ya shafe yana jagorantar Hungary. To sai dai hasashen masana na nuni da yiwuwar faɗuwarsa a wannan zaɓe na Lahadi. Al'ummar Djibouti na zaɓen shugaban ƙasa a wannan Juma'a, wanda ake hasashen shugaba Ismail Umar Guelleh mai shekaru 78 zai lashe domin zarcewa wa'adin mulki na shida. Shekaru 27 kenan shugaba Ismail Umar Guelleh ya shafe yana mulkar Djibouti mai mutane miliyan 1 bisa tafarkin kama karya a ƙasar mai arzikin gaɓar ruwa wadda sojojin ƙasashen duniya daban-daban ke da sansanin soji. Samar da sansanoni ga ƙasashen Faransa, Amurka da China da Japan har ma da Italiya ya baiwa Djibouti samar wato sukunin cin moriyar maƙudan kuɗi da tallafin tsaro da kulawa a fagen siyasar duniya. To sai dai hakan bai amfana da al'ummar ƙasar ba, wadda kashi 70 cikin 100 na matasanta ke fama da rashin aikin yi, baya ga ɗimbin bashi da yawa ƙasar katutu da dai sauran matsaloli kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ke kokawa a kai. Ta nan kuma gwamnatin mulkin sojin Mali ta nuna goyon bayanta ga shirin ƙasar Maroko na baiwa yankin yammacin Sahara wato Saharawi 'yancin cin gashin kai a matsayin ƙasa 'yantacciya. Ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya ce suna mara baya ga ƙudurin Rabat da samar da ƙarin wata ƙasa daga nahiyar Afirka don kawo ƙarshen shekaru 50 na fafutukar ƙungiyar gwagwarmaya ta Polisario mai samun goyon bayan Algeria. Tsarin da Morocco ke shirin gabatarwa zai bayar da al'ummar ƙasar wato al'ummar yammacin Sahara damar zaɓar 'yan majalisun dokoki da nazartarwa da ma ɓangaren shari'a, a yayin da ita kuma Morocco za ta ci gaba da riƙe ragamar kula da ɓangaren tsaro da harkokin wajenta da ma na addini. To ƙarshen labaran duniya kenan.
To Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
To.
A harkokin za a ji sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka a wannan mako mai karewa. Muna kuma tafe da shirin dandalin matasa wanda ya duba rawa da tasirin farin ciki tsakanin ma'aikata da sauran al'umma. Sai kuma shirin wasan kwaikwayo na faɗakar da matasa wato Jika Ƙaru. Daga bisani makarantu ra'ayoyinku. Amma yanzu za mu fara da batun tsaro daga Najeriya, inda rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar Birgediya Janar Usaini Omo Braima da wasu dakaru da dama sakamakon wani mummunan hari da mayaƙan Boko Haram da ISWAP a jihar Borno. Hare-hare kan manyan sojoji a baya-bayan nan ya fara jefa al'umma cikin rudani, kamar yadda za a ji a rahoton da wakilinmu na Maiduguri Al-Amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Ciki dai ya ɗuri ruwa inda hanta ta kaɗa saboda yadda al'ummomin jihohin Borno da Yobe suka shaida ganin tashin hankali na tsararren hare-hare daga mayaƙan Boko Haram da ISWAP wanda suka kai kan wasu sansanonin sojoji a jihar Borno. Hankulan al'ummar ya ƙara tashi ne bayan da rundunar sojoji ta gaggauta sanar da mutuwar Birgediya Janar Usaini Omo Braimo, ɗaya daga cikin jajirtattun sojoji da ke yaƙi da ta'addanci, game da wasu sojoji da ba a fayyace yawansu ba. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da yin ta'aziyya ga iyalan wannan janar na soja tare da sauran sojoji da suka riga mu gidan gaskiya. A cewar al'ummomin wannan yanki, hare-hare na baya-bayan nan abun tashin hankali ne duk da ƙoƙarin da hukumomi ke yi. Malam Husaini Garba Sawaba wani mazaunin Maiduguri ne.
Ba abin da ke tara mutanen birnin Maiduguri hankali irin asarar jami'an tsaro da ake manya. Ya faru a Konduga, ya faru a Benisheikh.
Shi kuma Malam Muhammad Kamil cewa ya yi babban tashin hankalin da suka shiga shine waɗanda suke tare musu hare-hare yau su ake kashewa.
Sojojin da ya kamata ce su bada tsaro su ake kashewa. A baya-baya an ce an ci ƙarfin mutanen nan, yanzu kuma abin ya dawo sabo, ya riga ya wuce inda ake tsammani. Abin kullum ƙara canzawa yake, kuma mayaƙan nan sun sake samun ƙarfi fiye da na da.
Malama Sadiya Muhammad Garba na da irin wannan damuwa saboda yadda mayaƙan suka samu nasarar kai hare-hare kan sansanonin sojoji ba tare da fuskantar wata turjiya ba.
Idan har wayannan 'yan ta'addan za su iya kai hare-haren da za su iya kashe har janar-janar na soja, to ina ga sauran al'umma da sauran fararen hula? Gaskiya muna cikin damuwa, musamman ganin yadda su masu bamu kariya din ma su ma da kansu ba su tsira ba daga hare-haren 'yan bindiga.
Yanzu haka dai a cikin watanni 2 da suka gabata an rasa wasu manyan kwamandojin yaƙi guda uku, abin da ke nuna yadda hare-haren ke ƙara tsananta duk da matakan tsaro da ake ɗauka. Masana tsaro kamar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya na cewa ya zama dole a sake fasalin harkokin leƙen asiri da sarrafa bayanan sirri.
Muna ba da shawara a tashi tsaye masojoji da jami'an tsaro da ke aiki a wannan wurin akan maganan muhimmancin counter intelligence. Su kansu su fara duba kansu, ba tare kawai ana zaune ba a ce ai duk abokai ne. Akwai waɗansu marasa kishi wanda yake basu damu ba saboda abun duniya su ga hallakan comrade at arms nasu.
Yayin da wasu ke alakanta wannan zafafan hare-haren da shigowar lokacin siyasa, ƙaramin ministan tsaro Alhaji Muhammadu Bello Matawalle ya ce ba haka abin yake ba.
Kamar da ka sani, mutane da yawa yanzu za su laɓe ta nan su ta kawo matsaloli wanda da ƙaryayyaki da abin da ba a ma faɗa ba sai a faɗa a social media, wanda shi ke kawo waɗannan matsaloli, ko kuma ga malamai sun hau sun faɗa abin da ba shi bane domin a tada zanna tsaye, wanda ba daidai bane ga al'umma. Kuma waɗanda ke karantar da addini ya kasance su ne za a samu waɗanda ke yin abun da zai sa mutane a samu fatsaniya, a samu rashin haɗin kai, a samu kashe-kashe da juna.
Ƙoƙarin ji daga sojojin don samun ƙarin bayani dai ya ci tura a daidai lokacin da ƙura ta lafa a wuraren da aka kai waɗannan hare-hare, jama'a kuma suka fara komawa harkokinsu na yau da kullum. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na tattalin arziki a Najeriya, inda wani sabon rahoton Bankin Duniya ya ce talauci na ƙara lulluɓe 'yan ƙasar. Rahoton ya ce wasu daga cikin manufofin gwamnatin ƙasar ya jefa kashi 63 cikin 100 na al'umma cikin baƙin talauci. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya haɗa mana rahoto akan batun.
Rahoton dai ya ce an kalli karuwa cikin batu na talauci da ya kai kaso 63 cikin 100 daga 56 cikin 100 da Tinubu ya ɗauki ƙasar kansa a shekara ta 2023. Bankin na Duniya dai ya ce manufofin zara tallafin man fetur da suka wa naira ta ƙasar mala su takara sun ƙare da ƙara yawan talakawa cikin tarayyar Najeriya zuwa mutane miliyan 140 ya zuwa watan Afrilu na shekarar bana. Sabo na rahoton da daga dukkanin alamu na zaman gagarumi na koma baya.
A ɓangaren na Abuja ta ɗauki lokaci tana faɗin ƙasar ta yi kwana cikin batun na arziki sakamakon yawan kuɗin da ke zuwa ga gwamnati. Tun dai masu adawa cikin ƙasar suke ta tsallan murna bisa gazawar ta Abuja da ke zuwa cikin bakar siyasa ta ƙasar. Solomon Dalung dai jigo ne cikin adawa ta ƙasar.
Mudda akwai shugabanni irin su Tinubu suna shanye da hula mai handcuff a kai, to wallahi tallahi talaka kam an sa mishi handcuff a baki, kuma da shi da yunwa sai abin da Allah ya da shi. Mafita ne kawai mu tuba ga Allah cewa gaskiya mun karɓa magi da taliya a lokacin zaɓe, muka yi zaɓen kuma Muslim Muslim ticket kenan, mun sayar da kare mun je mun sayi biri.
Barna biri a gona ayaba ko kuma bakar siyasa ta ƙasa. Abuja kuma a faɗar Abdullahi Tanko da ke baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkar al'umma, ta nisa ƙoƙarin gyara bisa batun da talauci.
Cire tallafi dole ya janyo kayan abinci sun tashi. Na biyu, mutane ba sa iya zuwa gonaki saboda harkar rashin tsaro. Amma gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, tunda akwai guraren da a yanzu haka ina gaya ma ko da daddare za ka ɗauki motar ka bi. A yanzu haka gwamnati tana ba da kusan mutane miliyan 20 ana ba su wannan tallafi. Ta kayan abinci ya sauka amma taki bai sauka ba. To duk waɗannan abubuwa ne da gwamnati take duba, kuma insha Allah a hankali za a yi za a gyara.
Kuma ta ina Abuja take shirin ta bi akan hanyar rage batun da talauci? Tattalin na arziki ɗaya daga dukkanin alamu na zama ɗaya tilo ga Abuja a ƙoƙari na burge 'yan ƙasar da kila yaƙin ƙuri'ar da ke gabanta a yanzu. To sai dai kuma mai da hankali zuwa ga yaƙin zaɓe a tunanin da Hamis Ya'u da ke zama ƙwararre ga batun tattalin arziki na iya shafar makon miliyocin ƙasar da ke zama jiran inganta rayuwa.
Ka dubi alƙiblar wannan gwamnati da shi kansa shugaban ƙasa ya fi ba ma zaɓen 2027 muhimmanci. Saboda haka duk wani kashe kuɗi da za a yi, za a kashe shi ne a bisa wancan yunkuri da ake yi. Ba maganan wai a tallabi tattalin arziki domin ya ci gaba. Kuma in ka dubi wasu babban matsaloli da ita wannan gwamnati take fuskanta shine aiwatar da kasafin kuɗi. Akwai tsare-tsare wanda na shekarar 2024 wanda yake ba a gaisu ba. Ga na 2025 ba a yi su ba, yanzu gashi mun shiga 2026. Akwai 'yan kwangiloli wanda suna yi kwangiloli sun yi aiki, kuma ana sa ran za a biya su a kasafin kuɗi na 2024, 2025 ba a biya su ba har yanzu. Da duk wani abu da za a faɗa an samu ci gaba a takarda yake, amma a zahiri ga abin da muke gani.
Abin jira a gani dai na zama iya kaiwa zuwa daidaito alakanin buri na siyasar da ke a zuciyar 'yan mulki da zahiri na rayuwar talakawa a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Tunan gaba kaɗan za mu je Nijar, amma kafin nan ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da Amurka da Iran suka kulle yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta makonni 2 da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ya nemi durƙusar da tattalin arzikin duniya, ana ƙila wakala kan yadda sulhun da ɓangarorin biyu za su yi zai ɗore. Shin ta waɗanne hanyoyi ne za a yi wa tufkar hanci? Waɗanne sharuɗa ne za su iya hana ruwa gudu idan Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila sun cimma matsaya? Maudu'in da za mu tafka muhawara a kai kenan a shirin ra'ayin malamai na wannan mako.
Tumadalla, idan muka koma jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin fararen hula a jihar Agadez sun gudanar da taron wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi tono arzikin ƙarƙashin ƙasa. Matakin na zuwa ne bayan gano yadda kamfanin haƙo ma'adinai na Orano ya gurɓata muhalli sanadiyar fidda sinadarin uranium. Daga Agadez, wakiliyarmu Tila Amadu na ɗauke da cikakken rahoto.
Ƙungiyoyin fararen fula masu kare hakkokin jama'a na Agadas a ƙarƙashin ƙungiyar Agarman sun yi babban muhawara mai taken tasirin haƙar ma'adinai da kuma matsalolin shiga jama'a, dabbobi da muhalli. Muhawarar da ta haɗa al'umma da masana fannin aikin tono arzikin ƙarƙashin ƙasa. Wannan kuma don faɗakar da al'umma a lokacin gana sake gina ƙasa. Almustapha Alhassan, masani fannin kariyar muhalli da ya ja ragaman muhawarar, cewa ya yi.
Akwai Somida da wannan na Taza ko shine na Azeli, ya kamata kar a bar su su yi abin da Somaïr da Cominak ta yi. Gaskiya abin bakin ciki na tsakaninmu da Somaïr da Cominak, an yi wannan abubuwan ba tare da an doki matakai waɗanda suka kamata. In akwai na kasanmu na nayani, akwai na ƙasashen waje. Shi kuma haka na aka ce inda babu na kasa na waje ya kamata a kawo nan. To wannan duka ba abun da aka yi, an zo an bata ruwa, an zo an bata iska, kuma ba na kwana biyu ba ne, miliyar miliyar na shekaru za a yi ana bata lahiyar mutane, ana bata ruwa, Ana ba ta iska.
Sai dai al'umma arewaci a yanzu hakan na ci gaba da fuskantar matsaloli sanadiyar aikin tonon arzikin ƙarƙashin ƙasa da jihar Agadez ta shiga fiye da shekaru 50 da suka gabata, wanda suke ganin in ba a yi a hankali ba za a koma 'yar gidan jiya, in ji Abu Bilalan wanda aka sani da sunan Obe mai gari kuma ɗan ƙungiyar horar hula.
Wancan gwamnatin Somayar muna da 32%, wagga bata kai ba 20% wadda ake tunawa. Kenan har yanzu muna ciki. Ya kamata refondation kinnan a rihe komai da komai, a zo a yi shawara ya ne aikin zai ta mu ba da ra'ayinmu bayan da aikin zai ta bidije kin da gare su, in mun tattara mu biyu ko uku ko mu biyar ko mu 10, sai mu yi shi mu sai da mu wanda ke so.
A cikin yarjejeniyar da aka sa hannu kanta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa na dangane da haƙo sinadarin ƙarfen uranium, akwai batun aikin da ya rataya akan kamfanin na ƙasar Faransa bayan rufewa, batun kuma da ke kwan gaba kwan baya a yanzu hakan, in ji Almahadi Sidi, memba ne a ƙungiyar farar fula ta Kwaskraza.
Jancen shine aka doko tun da dai yanzu kun san da dai tun da aka yi événement kin 26 juillet, yau dai Orano ta sai da aiki. To muna cikin ga kwatanta musu kin cewa wannan wuri shine babban matsalar da za su kawo kansu. Paske déjà a can inda a ce abi gaskiya ne, ya kamata akwai operation da ake cewa a premin bayan cin an fidda arzikin kasa, me ya kamata su abin kamfanonin ne kamata yi sun sai da shi cikin wurin nan ma kenan an lura akwai takin haki wanda aka yi cikin region kin Agadez. Bancin shi sai da aikin ma yanzu kun saurari conference kin ya ce mana har yanzu ga abin da a disposition kin da aka doka ana tsoron ma aikin ya koma baya. Kenan ya kamata a ce an tashi an yi sayin daka don a samu kuma a maido mutanen na inda ya kamata duk a kai karasu a kai su.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Rikicin siyasa a cibiyar sojoji. Wannan shine taken labarin da jaridar The Tageszeitung ta wallafa a kan zaɓen Djibouti a wannan Juma'ar. Jaridar ta ci gaba da cewar 'yar karamar ƙasa ce wadda ke iko da mashigin Bahar Maliya ta kudanci. Yanayin zaman lafiyarta ya sa ta kasance ƙasa da tafi kowace yawan sansanonin sojin ƙetare a nahiyar Afirka. A zaɓen na Juma'a, shugaba Guelleh, wanda ke kan mulki tun a shekarar 1999, na da niyyar zarcewa a kan mukamin nasa. Babu wata ƙasa a duniya da ta samu kanta a wani wuri mai tsari da muhimmanci kamar Djibouti. Ƙaramar ƙasar gabashin Afirka tana ƙarshe ta kudanci na tekun Maliya, tana fuskantar Yemen kai tsaye a mashigin Bab al-Mandab, wanda bai wuce kilomita 30 ba a mafi tsukin hanyar shiga. Bayan mashigin Hormuz da mashigin Suez, Bab al-Mandab ita ce hanya ta uku ta teku da ke kewaye da yankin Larabawa, wanda idan ba da ita ba, harkokin cinikayya na duniya zai ruguje, kasancewar kashi 1 cikin 8 na akasarin kayayyaki da ake tafiya da su duniya na ratsawa ne ta wannan hanya a kowace rana. Daura da haka, kaso 90 cikin 100 na kebul-kebul na intanet tsakanin Turai da Asiya suna kan kasan teku a bakin tekun Jibuti. A dangane da haka ne dukkan wanda ke mulki a Jibuti yake da muhimmanci a siyasar duniya. Sai dai duk da haka, babu alamun sha'awar ƙasashen duniya game da zaɓen shugaban ƙasar na Jibuti. Hakan dai ba zai kasa nasaba da cewar sakamakon ya riga ya tabbata ba. Shugaba mai ci na Semadika Ture Ismail Umar Gule, wanda ke kan mulki tun shekarar 1999, shi za a sake zaɓa a karo na shida. Mai ƙalubalensa dai ɗaya ne tilo daga jam'iyyar adawa ta CDU, watan Muhammad Farah Samanta. Ƙaramar nasara mai cike da alfahari, taken sharhin jaridar Süddeutsche Zeitung kenan, wadda ta ce miliyoyin mutane sun tsere daga Sudan don gujewa mummunan yaƙin basasa. Da yawa daga cikinsu uwaye ne kamar Salwa Bala, wacce yanzu haka ke fafutukar neman sabuwar makoma a sansanin 'yan gudun hijira a Habasha. Jaridar ta yi nazarin 'yan gudun hijira ne da yadda rayuwarsu take a sansanoni da suka tsinci kansu a ƙasashe makwabta inda suke neman sabuwar rayuwa. Kamar sauran mata da ke wannan sansani, Salwa Bala ana iya cewa ta yi sa'a na samun inda za ta tsugunar da iyalinta. An gina sansanin 'yan gudun hijira na Ura ne don mutane kamar Salwa Bala. Akwai maza da mata 'yan Sudan waɗanda kazalika suka rasa ayyukansu da gidajensu da dangi da kuma abokai. A cewar kiyasin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane miliyan 13 ne suka rasa matsugunansu a Sudan. Kashi 3 cikin 4 daga cikinsu kuwa mata ne da yara ƙanana. Za mu karkar shirin na wannan makon da jaridar Der Tagesspiegel Da wani labari ta rubuta mai taken kama mutane a Kenya kan tsawwala farashin iskar gas da man fetur. Jaridar ta ci gaba da cewar sakamakon fargabar tashin farashin man fetur ya sa gwamnatin Kenya sayan mai da yawa da tsada. Sai dai alkalma masu tayar da hankali na nuni da cewar an cuci gwamnati a yayin da take sayan man. An gano yadda aka yi mundahana wajen sauya farashin man fetur tun daga na'urar ƙidayen kuɗi. Sun bayyana cewar gungun masu shigo da man fetur daga ƙetare suna amfani da rikicin da ke faruwa a kasuwar duniya